Wannan ya ce, assalamu alaikum malam, shin sallamar sai an je wajen kabarin za a yi ko kuma yaya ake? Ina ga kafin mai bayanin ya rubuto gaggawa yayi, an mun yi bayani a karama kalla yadda ake sallaman nan daga yadda Abdullahi dan Umar ya aikata aikace, Imam Malik ya rawaito mana a Muwatta, mun yi bayanin wannan. Malam, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana mai amfani, Allah ya ji kan iyaye, Allah ya sa a gama da duniya lafiya, amin. Malam, huɗubarka ta yau ka yi bayani akan bin iyaye, mun ji daɗi malam. Ni ina da matsala da babana, ni ne nake yin komai a gidan mu, na sai abinci, na yi musu ɗinki, duk shi ne, amma idan na sayo abinci sai babana ya rinka ɗauka yana sayarwa, kuma idan ya ƙare ya ce na sayo, bana jin daɗin haka, kuma duk abin da ya ce yana so ina yi masa. Ai wannan shine jarraba a karama kalla, yi ta bashi. Akwai wanda ya ce min sai babarsa ta ce shinkafa nake so buhu guda, sai je ya siyo, sai ta kira mata ta ce a auna kwano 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 a kai makota. Sai ta masa ta ce shinkafan nan fa ta ƙare. Ka gane mu yanzu marowata ne, amma iyayenmu masu kyauta ne. Na gane wannan daga mahaifiyata. Za ta ce ban kuɗi, ga yaran nan suna zo ne, sai ɗauki kuɗi in bata. Bayan kwana sai ta ce mun sun ƙare. Wannan ce wai hajiya kuɗin ta ce la haula wala quwwata. Ta ce ba ruwanka, na ce an gama. Ta ce sun ƙare, na ce to shi kenan. Wato duk wanda ya zo sai ta ba shi kuɗi, wanda bai zo ba sai ta aika masa. Sai da nan ta ce mun rannan ka tambaye ni, ta ce duk abin nan ku nakewa so nake, saboda duk wanda ya zo wajen mahaifiyar Daurawa so yake ya ga ta kyautata masa, sai ya tafi ya maka addu'a. Ta ce da nake cewa ka tattaro min kaya, ga yaran nan su muke ɗaura kaya ta tafi ƙauye. Ta ce min duk riguna ka tattaro min waɗanda ka kasa, ka kawo min tafi ƙauye in je in raba wa mutane. Ta ce wani sai ka ga da rigar ka zai tafi sallar juma'a, in ka ba mutumin ƙauye riga sai ta shekara 10 ba zai sata ba sai juma'a juma'a. Ta ce akwai lokacin da na shiga garin sai na ga mafi yawan mutanen da suka taho sallar juma'a mafi yawa rigar nan da na kai musu ne. To daɗi nake ji, suna farin ciki, sai su taimaka addu'a. To saboda haka ba mu ba za mu yi amfani da shi ba, dan ku muke yi. To saboda haka wannan ina baka ne a matsayin misali, kakka damu abin nan da kaga babanka yana yi, watakila kuɗin wani buƙata ce ta taso ma wani, ko kuma wani ne ya ga cewa babanka yana da hali ya ce ba shi kwano ɗaya sai ya hana shi. Mu yanzu dan muna ɓoye abinci a suto, muna sa mu kulle mu kulle, iyayenmu ba haka suke ba. Akwai lokacin da na sani a unguwanmu wallahi ba mai cin abinci a cikin gida, ko mutum baya nan sai ya sanar a kai abinci tabarma. Bayan isha za a shimfiɗa tabarma, duk abincin unguwar nan za a sauke shi. Mai hali ya ci abincin mara hali, ciyayya ake, mara hali ya ci kaza, a ci na wannan a ɗauke, a ci wani wannan a ɗauke, ga almajirai sun cika. Kai ma makoci da bai abinci a gidanka ba, nan za ka sa hannu. A ci miyar kuka, a ci taushe, a ci kaji, a ci na mai gishiri, a ci na mai wake. Haka fa ake yi. Masu arzikin unguwa kuma a ƙofar gidansu ake shimfiɗa tabarmar su ci na talaka a ci nasu. Kai ma ka zo za ka wuce, da ba yunwar dare, duk unguwar da ka shiga bayan isha kafin ka wuce za ka bismillah, assalamu alaikum, a ce alaikum assalam, bismillah, ga buta nan, kawai sai ka wanke hannunka, ka tsoma hannunka, ka ci kai dam, ka tashi ka tafi, ba wanda ya ce daga ina kake ina za ka. Amma yanzu mafi tafaddal. Wani ɗan takari ne ya shigo sai ga ana shan shayi a ci ana ce salamu alaikum, a ce alaikum salam, alaikum salam, sai aka masha Allah, masha Allah, sai ya wuce. Ya kama guda huɗu ce Najeriya mafi tafaddal. Shi bai san kowa mai shan shayi nan siya abin saye ba, to wa zai maka tafaddal a wajen mai shayi? Ya wuce mai indomi ya yi sallama, kowa yana cin nasa, ba a ce masa bismillah ba. Ya wuce mai shayi ya ga kowa yana yi, ba a ce bismillah, ce wai Najeriya ba a tafaddal, ba a bismillah. Amma da iyayenmu ba su da rowa ne, mu kuma yanzu muna son mu koyi halin rowa. Shi yasa ko mai ka ba babanka kakka damu ya kashe, in ka bibiya kuɗin nan wallahi wataran kanka za su dawo. Ni da iyaye da mata ba na jin ƙyashin duk abin da na ba su. Ka gwada Wata ran ka ɗauki 100,000 in kana da hali ka ba matarka kawai ka zura ido ka ga abin da za a yi da su. Sai ka ga an canza ma kwano na cin abinci, an canza maka cokula, an siyo 'ya'yanka, an canza maka zanin gado, an canza maka labule, an gyara ma ɗaki, an sai maka turaren wuta. Sai ka ga abin ya dawo. Sai tana da iyaye kaga ta ɗan ɗauki 5,000, 10,000 ta kai musu, su ma daɗi za su ji yarsu ta kawo musu wani abu, ko suna da su ji daɗi. Ga ta ɗan sai atamfa ta kai wa babarta, ta ɗan sai sarƙa ta maka kwalliya. Duk arzikin mata wallahi ne yake tafiya. Ana biki ta ɗauki ɗan 5,000 ta kai su ne fa. Ba abin da suke da kuɗi da wace wannan. Da haka da iyayenka da iyalinka kakkai musu rowa a karamar kalla. Suna domin za a ƙara ganin darajar ka ne in an ga halin da iyayenka suke ciki. Amma yanzu a zo kana da hali a ce ai mun je wajen babarsa muka gaishe ta ko sisin kwabo, ita ba da ganin ta a gajiye take. To ka bari ku a ce babarka a gajiye take? Kaka bari a ce babarka a gajiye take. Akwai ɗan kasuwa da ya zo ran nan, sai muke maganan auren gata ɗin nan da za mu. Wallahi sai ya ɗauki waya ya buga babarsa, ya ce hajiya ga mu tare da malam, ya bata muka gaisa. Yace mun zo ne muna tattauna akan auren gata. Ta ce ka gaya wa malam duk amaran nan guda 1,000 da suka faɗa da 800 kowace zan mata gara. Zan kawo mata botiki cike da alkaki da dubulan da nakiya, abin da ake gara kowanne botiki botiki sai na ciko musu gaba ɗaya. Sai na ce masa kai ya aka hajiya take da kuɗi haka? Sai ce ka sa abin da na mata? Yace kasuwa na je na gina banɗakai can guda huɗu can guda huɗu. Na ce duk kuɗin da aka karɓa a kai wa hajiya. Yace tattalin arzikinta na gina, ita ma mai kuɗi ce yanzu. Kawai alat kawai take ji. Shi yasa duk inda ta fi wani abu na alheri sai ta ce kawai aje a yi. Na ce to wannan abin shine sirrin ci gabanka a kasuwancinka. Da ka tunda ana ganin ka da wadata, a ganka a katuwar mota, a ganka a katon gida, a ganka a kasuwa, a zo a tarar da mahaifiyarka a cikin wahala. Wallahi baka arzikinka bai amfani ba. Amma ce wannan abin da kai ce dan ka a ce ma abin ya kare ban sani ba, sai kawai na gina wani abu na ce kuɗin na baba ne. Kullum aka yi cinikin waɗannan abin nan, akwai kuɗin da suke kai mata kullum. Ka ɗauka in 10,000 goma ne, kowane banɗaki ana ba da 10,000, kullum tana da 80,000 a akawun ɗinta. Bata kashe su ba, gobe wani zai shiga, jibi wani zai shiga, gata wani zai shiga, kullum. Da haka komai nema take ma ina za ta yi aikin alheri. Ta irin wannan shi ya kamata mu wa iyayenmu. Yanzu ne ce ya yi gida, sai wa babarsa sai katon falo, sai wa matarsa a baya, sai wa 'ya'yansa, sai wa babarsa a gefe. Ranar da za a tare, an ɗebo kayanta da 'yan rakiya. Ke babu kina zuwa sai kika wuce nasa. Na ki san wanne ne naki ba. Sai ta wuce nasa. Aka buɗe falo ta ce kawai ta fashe da kuka. Abin da ka gina min kenan. Kai, Allah ya ba albarka, ta fashe da kuka. Dangi aka zazzauna, ice kawai sai na sun da kai. Ice sai da na ta istighfari. Sai na ce ai nan ne naki hajiya. Shi kaga da a tunaninsa hajiya ya mata wancan ɗan guntun, shi kuma da matarsa ya musu wannan ƙasarun. Sai bisa mistake baba ta shige nasa, kuma ta ga aka ta ɗauka shi ne nata, sai ta fashe da kuka. Ta ce kawai sai na ban mata. Sai kira matarsa ya ce ki koma wancan ƙaramin ko ki koma saman, ita hajiya tana nan, ni barin koma ƙaramin kafin Allah ya hore min ne wani a can. Ce sai daga baya gane a ce dukkan mu kuskure muke yi, sai mu katon gida mu saka yar wani, mu samu ɗan guntun gida mu saka mahaifiyarmu. Kuma haka muke yi ba, sai dai Allah ya yafe mana a karama kalla. Yace na gaya maka wannan ne malam saboda ka faɗakar da jama'a.
Yace yanzu da na ban mata nan, ni kaina daɗin da nake ji, duk wanda ya zo ya ga gurin da hajiya take sai tunaninsa ya canza. Mu saba ganin awa uwa irin wannan gurin ba. Duk ɗakunan nan ice nawa ne fa, amma da ta shiga yanzu ya zama nata. Ci duk ɗakunan nan naki ne hajiya? Ta ce duk nawa ne, arziki. Saboda muna da gyara ko? Wannan tsofaffin malam ka riƙe su da kyau. Lokacin da ba kowa ba ne kai, ko duniya baka zo ba, a cikinta Allah ya halicce ka. Ya maka baki, ya maka hanci, ya maka komai, kana girma tana ji, kana motsi tana ji, aka busa maka rai tana ji a jikinta ka fara motsi, ta yunkuri ta haife ka, kuma ka je kai mata wani ɗan kut, ka ɗauko yar wani da ka aura wani guri ka sa ta har tana raina babarka. Saboda haka wannan shawarar da zan baka, ka yi haƙuri, wannan baban naka duk abin da ka bashi ya je ya siyar. Wannan ya faru a zamanin Annabi alaihi salatu wasalam. Wani yaro bayan ya ba babansa kuma sai yake banki yana tari, sai uban ya gano bankin. Sai sun taru sun taru sai je ya kwashe kashe. Sai sun taru sun taru sai uban ya je ya kashe. Sai zo ya kawo ƙara wajen Annabi alaihi salatu wasalam. Ce ya Rasulallah, babana yana kwashe min kuɗi. Sai Annabi ture shi ya ce anta wa maluka li abika, anta wa maluka li abika. To wannan hadisin yana buƙata a karantar da mutane shi. Anta wa maluka li abika, anta wa maluka li ummika. Ka jawo iyayenka, ka jawo danginka. In baka jawo naka iyayen ka jawo naka danginka ba, to matarka za ta jawo nata iyayen, ta jawo nata dangin, su ci arzikin da waccan ce ta haifi mai arzikin, amma da yan uwanta da danginta an mai da su gefe. Ita wacce ka auro, ita sai ta kawo nata baban, ta kawo nata babar, ta kawo nata iyayen, ta kawo nata yan uwan, naka yan uwan a banzatar da su, a banzatar da iyayenka. Kuma waƙa ce kai addu'a Allah ya karɓa, kuma waƙa shiga kunci ka ce zaka fita. Wannan ya ce Allah ya ƙara mala lafiya. Tambaya ta ita ce, wani lokaci mukan sayo kaya daga ƙasashen waje da farashin dola mai sauƙi, amma kafin su zo ko bayan sun zo sai farashin dolar ya tashi. To idan muka sayar akan tsohon farashi sai mu faɗi, sai mu faɗo. To wace ka siya akan tsohon farashi? Ai babu wannan ko? Shi farashin yau da shi ake amfani a duk shari'a. Ko zuwa aka yi misali kace kana bin mutum kuɗi, misali sai mutum ya baka dola rance tana farashin tsohon farashi, sai ta tashi. To shi ba ruwansa da tashinta, dalan nan za ka bashi. Haka sai kuma ta faɗi, ba zai ce a tunda ta faɗi sai ka yi mun ciko ba. A'a, dala ya baka, dala za ka bashi. Ba maganan faɗuwa, ba maganan tashi. To an aka ce haka haka za a yi kasuwanci a kara makalla, to za a wayi gari da yan kasuwa sun kare. Yanzu misali kana da farashin, sai ka siyo kaya miliyan 10, sai ka samu labari kamfanin sun mai da shi miliyan 20, farashinsa duk ya koma miliyan 20. Sai ka ce a kai bari ka siya a miliyan 10, sai ka siya a miliyan 10, in ka koma kamfani ya koma miliyan 20, to yanzu jarinka ya koma rabi. In ka sake yin haka sai jarinka ya koma kwata. In ka sake yin haka sai jarinka ya ƙare. Ba mai ɗaga farashi ko ya sauke shi sai Allah. Shi sa aka cewa Annabi alaihi salatu wasallam ka yanke farashi, ya ce a'a, ina so in fita daga duniya ba alhakin kowa a kaina. Allah shi yake ɗaga farashi, yake sauke farashi. In ko ga abu ya tashi, to haka abin ya zo, in ya sauko haka ya zo. Amma kar ka zama kai ne dalilin tashin, ka zama dalilin saukowa. Amma ya tashi, bi shi, kai ma yi fuka-fuki ka bi shi. In ya sauko, kai ma sauko. Ba za ka ce a'a, tunda ya tashi yanzu ko ina ya sauko ni zan to ai kai ma ka san lokacin da kaya suka sauko, in kana sai da su da tsada ma ba za a sai naka ba. Lokacin da kaya suka tashi kuma za a zo da gudu a siye naka kuma a juya su su koma masu tsadar. Kaga in wata hikima kake son kai ko kana jin ka ji tausayi ne, wannan ba shine kasuwanci ba a karamar kalla. Kasuwanci shine mai farashin yau, amma kai din sai ka ɓoye kaya don su tashi. To ka ji inda rigimar take. Sai kaga kaya sun yi arha a gari, duk sai ka siye ka ɓoye, sai farashi ya canza sakamakon ka ɓoye kayan, sai ka fito da shi ka siyar akan wannan farashin. To kaga wannan kai ne sababin Tashin kaya kai ne sababin tsadar, to a nan ne Allah baya son ka. Inna Allah yuhibbu samhan iza ba'a, samhan iza ishtara, samhan iza qada, samhan iza qatara. Allah yana son mutumin da mai siyarwa da sauƙi, mai siye da sauƙi, mai ba da bashi da sauƙi, mai neman bashinsa da sauƙi. Allah yana son wannan. Don kana so Allah ya soka, kakka zama kai ne dalilin tashin farashin kaya. Amma in sun tashi, ba kai ka tashe su ba, kai ma sai naka ka tada shi ya je ya tarar da tashin da ya. In ya sako, ka sako. Shi ne kasuwancin dama, ya tashi wata ran, ya sako wata ran. Wata ran ka yi asara sakamakon faɗowarsa, wata ran ka samu riba da yawa sakamakon tashinsa. Kuma yanzu da yake kasuwanci a buɗe yake, da inda zaka siyo da inda zaka siyar da kayan duk an gama lissafi. Shi yasa kaga faɗan farashin nan da ake yi ai ya lalata komai. Gidajen rediyo suna kamar wani ci gaba ne. Su ce yanzu dai masara a gari kaza kuɗinta kaza, yanzu masara a gari kaza kuɗinta kaza. To inda take da arha sai su tashe ta. Wannan abin da gidajen rediyo suke fa musifa suke jawo mana. Ana ga ilimi ne. Annabi sai ya ce ku ban mutane a gafalansu domin Allah ya azurta shashi da shashi. Yanzu da sai ka tafi Wudil ka siyo abinci ka kawo Kano ka ci riba. Ka tafi nan Badime ka siyo ka kawo ka ci riba. Ka tafi Ladin Makoli ka dawo ka ci riba. Ka tafi Kura ka dawo ka ci. Amma yanzu an faɗa a rediyo farashin a Kano ka zan ɗan Kura ya ji, ɗan Wudil ya ji, ɗan kasuwar Ladin Makoli ya ji. To da kawo sai ya ce kai farashinsa yau kaza ne. Kaga kenan ba amfanin ma ka je ƙauye ka siyo ka kawo birni, tunda yan ƙauyen sun ji farashinsa a birni sai su taga nasu ya tare da na birnin. Su da wannan abin kamata ya daina shi. Faɗar farashin nan ba daidai ba ne, aƙida ce ta kafirai, aƙida ce ta Yahudu, domin kada kaya su sauko. Su suna da price control na duniya gaba ɗaya. Muku Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ban mutane ba su san me kasuwa take ciki ba, domin wani dama shi arha ya samu abu, ya je ya yi noma ya samu hatsinsa, yana so ya aurar da yarsa, ya ɗan ɗauko ‘yan buhunansa ya cashe, ya ɗoro jakinsa kaɗanyarsa ya taho birni, ya ɗauko addu'arsa ya ɗauko birni, ya ɗauki ɗinyarsa ya taho birni, ko ya ɗauko ɗan hatsinsa ya taho birni. Da ka tare shi nawa sa je nawa ka siya, kana siya zai juya ya ce ba ni kuɗin, saboda bai san nawa ne farashi a birni ba. Shi yasa aka hana shigar dillalai tsakani, saboda su shine taron masu kaya. Annabi ya hana tare, saboda an kai ka tara kaga sai ka karɓe masa daga arha ka zo ka siyar da tsada. Da ka hikimar da ta sa kenan in ba a san farashin ko ina ba sai kaga ana ta arziki. Amma yanzu wani zai ce kai tsaya, a kamfanin ma kaza ne, motar da za ta ɗauko kaza ce, ɗan dakon da za su sauke kaza ne, riban ma kaza ce. Sai ya tsaki. Ko ce ok, a ina ka samu kayan? A guri kaza. To tirela dai daga nan bari mu buga. Tirela ɗin kaza, ɗan dako kaza, farashin kaza. To amma farashin sai an sai yau ko gobe, dan jibi zai iya karyewa. Saboda wani kuma yanzu yayi waya ya ce kaya za su fito sababbi. Da haka duk mai tsoho ya ƙoƙari ya rabu da su. Da haka wani sai zo ce ma kana son tsohon kaya? Kai baka san me yake ciki ba. Sai ka ce ina so, sai ce to na siyan maka 1000, ya samu labari za su dawo 800. Sai ka kwasa, da ka kwasa shikenan sai ka ji sabon farashi ya sauka akan 800. Wani kuma ya ji labari zai tashi, sai zo ce kana da tsohon kaya? Ka ce tirela nawa ce? 10 ce. Ce duk na siye. Kana siyan mar sai ka ji an sanar farashi ya ƙaru. Ka ta cizon yatsa. Allah kasuwa fa kenan. Saboda haka farashi tsoho da wani sabo, abin da ake kawai shi za ka yi. In ya sako ka sako, in ya tashi ka tashi. Na siyo abuna 1000, sai kuma duniya ta mai da shi 5,000 5,000, sai in ce ni ma ban biyar ɗin. Na siyo abuna 1000 sai kuma ya karye koma 500, to ya zan yi? In ko zai karye in karɓa, to ya kamata in ya tashi ni ma in tashi. Shine. Wani ya ce Allah ƙara malam lafiya da nisan kwana, gama lafiya. Idan limami ya fara yin huɗuba sai mamu ya zo zai yi sallah nafila, ko kuma kafin limami ya fara huɗuba zai yi nafila. Asali ka riga liman zuwa masallaci. Riga liman zuwa masallaci aƙida ce mai kyau. Sai ka zo ka yi nafila, ka zauna ka yi ta salatin ka har liman ya zo.
Shi liman so ake da ya zo sai sallah kawai. To amma sai ya zama ya riga ka zuwa, kai kuma ka zo daga baya. Shi kuma ka'idan masallacin an shigo ba a zama sai an yi nafila. Shi yasa Sulaikul Gadafani da ya zauna sai Annabi alaihi salatu ya ce kayi nafila? Ya ce ban bai ce tashi kai sallah raka'a biyu amma kaka ja su da tsawo. Wannan ya ce Allah ƙara malam lafiya, dan Allah malami ne ina tsaka da sallah sai na fara tantama cewa wani daga cikin shashi na suturata yana da tsarki ko a'a. Yana da tsarkin kenan, ai an hutar da kai. Al'aslu fi siyab tahara, al'aslu fi miyahina tahara wal ardu was siyab wal hijara wal aslu fil abda'i wal luhumi wan nafs wal amwal lil ma'sumi tahrimuha hatta yaji al hillu. Akwai asalin abin da halal ne, asalin ruwa duk mai tsarki ne. Ruwa ya fara latsan ma ka tsaya kana kwata ce ko me, ba ruwanka, kawai ka je kai sallah. Domin asalin ruwa mai tsarki ne har sai tukunna ka tabbatar da najasa sai ka wanke. Amma asalin me nama haramun ne shi kuma sai wanda nasi ya halatta. Sai ka zo kake ganin tsokan nan ta jaki ce ko ta alade ce ko ta rago ce, to ba za ka ci ba. Ka ba za ka ci ba, domin asalin nama ba a ci sai wanda shari'a ta ware. To sai kake kokonto na shari'a ne ko ba na shari'a ba ne. Wannan ya ce ya je wani gari sai ya tarar da ga shinkafa nan faraƙal, ga miya guda uku. Sai ce a zuba min shinkafa. Sai aka ce da wace miyar? Sai ce to ya bayanin miya yake? Aka ce wannan miyar kare ce, wannan miyar alade ce, wannan miyar rago ce. To sai ce a zuba min ta ragon. Sai ta ce in roman nan ya ƙare to sai a ɗebo roman nan sai a zuba nan. Idan roman nan ya kusa ƙarewa sai a zuba a nan. To wacce za ka ci a ciki? Kaga a nan sai dai ka bar miyar gaba ɗaya. Sai ce to a bani fara in sha da madara. Shikenan. Ce malam, wata tambaya aka mun na kasa amsa. Don Allah malam, menene ma'anar dafa'i da jalabi? Daf'u tunkuɗewa, jalabu jawowa. In an ce daf'u, wata musifa ce kake so Allah ya tunkuɗe maka, jalab kuma a jawo maka ali. Ai addinin gaba ɗayansa daf'u ne da jalabu. Addinu wa baninu alal masalihi fi jalbiha wa dar'i lil qaba'ihi. Addini ya zo ne domin ya jawo maka abin da zai amfane ka a duniya da lahira, ya tunkuɗe maka abin da suka duniya da lahira. Amma wani ya samu sai ce a wannan malam mai jalabi ne, malam mai dafa'i ne. Mai jalabi da dafa'i, Falaki da Nasi. Ka karanta Falaki da Nasi in zaka kwanta bacci, ka tofa a hannunka ka shafe jikinka, to kayi dafa'i, kayi jalabi, ka tunkuɗe abin da zai cuce ka kuma ka jawo abin da zai amfane ka. Sai sanarwar mu ta ƙarshe, kamar yadda muka sanar ɗazu a bayan sallar Juma'a cewa gidan nan da ke kusa da nan inda yake da benen nan, to gaban mun siya, bayan akwai wasu ɗakuna da cikin gidan shine ba namu ba. Dalilin da yasa kenan aka kasa rushe gaban, wato a ƙara faɗin masallaci ta nan ɓangaren. To yanzu dama muna ta jiran masu gurin su ɗaga da kansu ce za su siyar. Sai Allah ya kawo mu wannan yanayi, suka ɗaga da kansu suka ce za su siyar miliyan 10. To amma sai ɗaya daga cikin dangin sai ce to shi zai biya miliyan 2, mu mu samo 8. To sai ya zama yanzu miliyan 8 ake nema. Wa yake da tsohuwar ajiya? Su kuma irin waɗannan kuɗin an fi son a same su a dunkule ko a same su da yawa. In aka ce da naira goma goma za a tara su har sai abin ya zama matsala. Shi yasa muka ce mun ba kowa assignment, ko an ba shi assignment. In kai za ka iya ko rabi ko kwata ko ɗaya cikin takwas ɗin nan, ko kuma ka san wani da shi baya zuwa nan area, amma kuma ya ji cewa za a faɗaɗa wannan masallacin, gashi wannan gidan shi Alhaji Rabe Caɗuwa daga Nijar ya zo ya sai wannan gidan ya bamu aka ƙara a masallacin nan. Wannan ginin masallacin da kuka gani duk Alhaji Rabe Caɗuwa daga Nijar ya zo ya gina shi. Tun majalisin yana Abin nan, Alhaji Rabi Caɗuwa, Allah ya saka mada alheri, ya ƙara masa tsawon rai da albarka, ya ƙara haɓaka kasuwancinsa. Lokacin mai gidan ma yana Kaduna, ya ce miliyan 10 zai siyar. Wannan na farkon kafin wannan na biyu, shi ma miliyan 10 ya ce. Sai Alhaji Rabi ya ce, ya tashi ya tafi ya bi shi Kaduna. Ya ɗauki Alhaji Shaharu da Ahmad suka tafi Kaduna, kai suka same shi. Ya ce, ni ne wanda zan sai gidan nan a ƙara a masallaci. Sai ce, ai na faɗi farashi. Ya ce, nawa ka faɗa? Ya ce miliyan 10. Ya ce, ni 8 zan siya. Ya ce, ashe ba zai siya 8 ba. Ya ce, ni ko ba zan ƙara akan 8 ba. Ya ce, ka san gurin masallaci za a yi, ni ɗan kasuwa ne, na san zafin kuɗi da jari, amma saboda in samu aljanna zan yi wannan. Na san karanta Ƙur'ani ake a gurin da hadisi da fiƙihu da karantar da yara. To da ka kai haƙuri ka siyar. Ya ce a'a. Ce shikenan. Suka taho da Kaduna. Ba daɗe ba sai Allah ya masa rasuwa. Sai an suka ce su a ba su 8 ɗin. Dama ya aje su, aka zo aka cancare kuɗi miliyan 8 aka ba su. Sai aka rushe. Bari ku ga yadda aka yi nan gurin da kuke ganin nan gurin mai daɗin mai kyan ganin aka rushe. Nan kuma akwai wani alƙali ne ko wanda ya rasu. Shi kuma iyalansa suka ce to mu kuma za mu wa babanmu waƙafi, me za mu yi a gurin? Muka ce dama ba mu da isassun banɗakai, ku yi mana banɗakai, ba ofishin liman, a ofishin liman a sama. Alƙali Inuwa, su kuma familinsa suka zo suka yi mana wannan ginin banɗakan da wannan ofishin namu na sama. To? Eh, yawa, afuwan, da suka gama banɗaki suka yi na gama nan. Dama mun ce musu zuba mana ɗakin saboda akwai abin da muke so mu yi a sama. Sai ga Honorable Ata. Shi kuma zo aka ce masa malam fa ba shi da ofishin, an zo huɗu ba kafin a fara huɗu ba, an gama huɗu ba, ba inda zai gana da mutane, gidan wasu muke ara. Sai ce to shi a ban masa aikin nan. Ai ya zo ran nan gurin na muku bayani. To wannan ofisin da kuke gani shi kuma Honorable Ata ne ya shi. Kuma ya interlock ɗin gurin gaba ɗaya. Inga shi ma yawa kansa. To shi yasa irin wannan aiki wata ran ba mu ne limaman ba, ba mu ne mamun ba. Wasu ne suke limanci, wasu ne suke shi masallaci ana yin sa ne har abadan abada. To duk wanda ya saka dukiyarsa a nan, ya saka ta a gurin da zai ci gaba da cin moriyarta har alkiyama. Saboda haka wanda yake da hali ko ya san mai hali, to gashi nan, ga su nan, ga abin nan, ya zo a nuna masa su, ya ɗauki kuɗin ya ba su, a ba da takarda mu rushe gurin, mu kuma jira wani ya zo a ƙara faɗaɗa gurin a interlock, don so muke gurin ya ƙara faɗi. Kun ga nan gurin iya nan ne, to iya can shine nasu. In aka rushe kun ga an ƙara samun fili, wata ran sai a yi rumfa ko a ƙara faɗin. Ko lokacin da Laraba nan suka zo suka ce ai da me yasa ba za ku yi ƙasa ba? Muka ce ai ba mu da wuta. Su kasan sun saba su yi masallacin ƙasa su yi na sama. Muka ce ai ba mu da wuta. Nan ka saka mutum a ƙasa, a hakan ma muna gumi. Saboda haka duk wanda yake da hali ko yake da wanda zai sanarwa ko wanda ya ji sanarwa ko wanda yake da iko, to ga aikin musulunci na Allah ba mu ikon yi. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.